Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Waye Macuci, Suhaif ko Suhail, kashi na 14. Wanda marubuciya Sa'ida Musa Dauda ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ƙarar waya ce na wayar mom suka jiyo a center table, da sauri suka da idanuwansu wajen. Suhail ne ƙarfin halin dosan wajen, cikin jarumtaka ya ɗau wayar. Sunan da ya gani a kan sikirin ɗin wayar ne ya sa shi saurin juyowa ya kalli mom. Daddy ne, ya faɗa a zuciyar shi yayin da zuciyar shi ya cika da fargaban kiran dad ɗin nashi. A wannan lokacin ne gaba ɗaya san dama al'adar shi ne duk ranar da baya gari ya kira mom a waya sai ya ce a ba ma yaran su gaisa, sannan kuma yanzu da suke su uku ko yaya za ta kasance, zai tambayi yarinyar nan ko kuwa. Cikin mutuwar jiki ya mika mom wayar, saurin karɓa ta yi ta manna wayar a kunnenta, a dararance ta ce, "Hello daddyn yara." Ya ce, "Momin yara, ya na ji muryarki gaba ɗaya haka? Ko dai baki da lafiya ne?" Kama kama ta ta ce, "Lafiya da ƙalau nake daddyn yara. Yaya hanya? Ina fatan dai ka isa lafiya." Murmushi ya mata ya ce, "Ban sani ba, na yi fushi da ke, wato duk missing ɗina da kike cewa zaki ashe bai kai zuciya ba. Gashi ba je ko ina ba kin fara mantawa da ni. Dama Hausawa suka ce juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake fara gane ta." Ta ce, "Afuwan, gabaki ɗaya yau ban samu zama ba ne shi yasa kaga hakan." Duk maganar da take faɗa gaba ɗaya zuciyarta baya kan Abba, ta matsu ta ji inda Aisha take. Sun ɗan taɓa hira sama-sama, kana ya sa ta ba ma yaran waya. Da yake Suhaib shi ne babba, shi ya fara amsa, kana Suhail, daga nan kuma ya maida mom wayar. Har sun gama za ta kashe kiran ya ce, "Dakata diya, ban ji motsin ‘yata ba, ko dai rowar ta kike mu?" Wani yau mai ɗaci momi ta haɗiye, tsabar a rikice take. Ta fara ina ya ce, "To shikenan, a kai mata waya mu gaisa." Maganar tashi ta kusa ruɗa ta, ta tsaya sai zari ido take, ta kasa cewa komai. Kamar kuwa ya sani ya ce, "Bar ta kawai, later zan kira ta mu gaisa, yanzu ina da abubuwan da zan yi." Sassan ajiyar zuciya ta saka da Allah ya ƙwace ta yanzu, kana suka yi sallama ya kashe wayar. Tana gamawa ta cillar da wayar gefe guda, kana ta juyo tana kallon Suhaib ta ce, "Ka gani ba, dad ɗin ko na cewa a bawa Aisha wayar, ka gaya min ina ka kai ta, ya kamata ka gaya min tun kafin ranka ya ɓaci." Sai zuwa yanzu Suhaib ya fara jin da na sanin abin da ya yi, da ƙyar ya iya dakewa ya ce, "Na kai ta can gidan karuwai." Cikin tashin hankali momi ta ce, "Me?" Su mom suka faɗa cikin haɗin baki ita da Suhail. Wani irin damƙa Suhail ya mishi a kwalar rigar shi ya ce, "Ba ka da hankali ne, ta yaya za ka yi wannan abu?" Tura shi Suhaib ya yi, mom kam kasa jurewa ta yi, ta wanka mishi lafiyayyen tagwayen maruka guda biyu, ta fashe da wani irin kuka ta ce, "Aiken da na yi maka kenan ko? Ta yaya za ka kai yarinya wajen da ko maƙiyanka ba za ka kai su ba? Duk dai da cewa na daɗe da sanin irin ƙiyayyar da kake nuna ma Aisha, ban san haka kake da zalunci ba, kai macuci ko? Suhaib ne gaba ɗaya, Suhaib gaba ɗaya ka zalunce ni." Ta kare maganar yayin da wani sabon kuka ya zo mata. Tsabar ɓacin rai jijiyan jikin Suhaib na tashi tunda yake bai taɓa jin haushin ɗan uwan shi ba kamar yau. Ta yaya ma zai ɗau jininsa guda ɗaya da suka fito ta tsatso ɗaya? Abin nan zalunci ne ya kai ta gidan karuwai. Side ɗin su ya nufa cikin sauri, ya zaro makullin motar shi ya fito ya wuce su mom a falo, sai hawaye na bin fuskar shi yana cewa, "Zan je in ɗauko ta mun. Na miki alƙawarin cewa zan dawo miki da ita." Ya ƙare maganar daidai lokacin da ya ƙarasa ficewa a falon. Parking space ya nufa ya ɗau motar a 360 ya bar gidan, zuciyar shi cike da tunanin inda zai samo ta. Ɓangaren Aisha kuwa, bayan barin Suhail wajen, durƙusawa ƙasa ta yi tana ta kukan tausayin kanta da yadda rayuwa take zuwa mata. Babban abin bakin cikin ma a cewa yau ita ce a gidan karuwai, an kawo ta da sunan ta zama ɗaya daga cikinsu. Gefe guda kuma tsananin Baƙin ciki ne yake daɗa shiga ranta. Tana cikin kukan ne ta ji jiniyar 'yan sanda na doso wajen. Tuni mutumin ya sake ta ya rintuma a guje yana cewa, "Madam, ki ta kanki, 'yan kame sun zo." Nan da nan cikinta ya ɗururuwa, a ruɗe ta ɗau sandarta tana nemo hanya, gashi ba wani ido ne da ita ba balle ta san direction ɗin da take bi. Ta ina za ta fara ƙwato kanta daga masifar da ya tunkaro ta? Bayan sanin kanta ne muddin mutanen nan suka kama ta to tabbas yaɗawa za su yi, sannan kuma babu wanda zai ganta a wannan wajen ya yarda da ita, jama'a za su ta tsine mata, bugu da ƙari za ta zubar ma da dad kima a idon duniya. Abin da ya gaba ɗaya ya zo ya yi mata yawa. Sosai karuwan suke ta aikin gudu, kowaccensu neman mafaka take yi. Aisha kan banda ƙarar sawayen mutane da kuma jiniyar 'yan sanda babu abin da take ji. Tsabar kanta ya kulle ta marasa inda za ta sa ranta ta ji daɗi. Zaman dirshan ta yi a ƙasa, hawaye na ambaliya a fuskarta yayin da wutar tsanar macucin da ya jefa ta cikin haɗari ke daɗa ruruwa a zuciyarta. Tana ji babu yadda ta yi haka 'yan sandan nan suka ƙarasa wajen da take. Ɗaya daga cikinsu ya daka mata tsawa ya ce, "Ke taso mu je tun kafin mu harba bindigan nan ta tarwatsa miki kai." Jin maganar sojan nan ne ya sa ta jikinta ya ɗau rawa, ga kuma uban tsoron da ya kama ta. Cikin rawar jiki tana magana muryar tana rawa ta ce, "Dan Allah ka yi min rai, wallahi tsautsayi ne ya kawo ni wajen nan, ni makauniya ce, wallahi yayana kuma macuci shi ya kawo ni." Ya ce, "Ke rufa min baki. Ina makantar taki a nan? Baki ji tsoron Allah ba, kika taho nan kika baro iyayenki, kika taho yawon duniya. Duniya ce ta ishe ki riga da wando dan dabinki sun yi sun barta, balle ke wata ƙarama da ke." Ɗaya ne ke ce da dariya ya ce, "Gaya mata dai ta ci da kyau, ita duniya tamkar kasuwa ce, kana gama cinta za ka koma ka barta ko kuma ko ka aikata alkhairi ko sharri." Ogansu daga cikin mota ya daka musu tsawa ya ce, "Ku taho fa, ku muke jira. Ku sa mata onka a hannu, ku kamo min ita, sannan ku bi ku kamo 'yan uwan sana'arta kafin su tsere." Jiki na kyarma suka bi umarnin ogan nasu, suka sa ma Aisha onka a hannu suka tasa ta zuwa bayan mota. Haka suka yi ta kamo sauran karuwan, duk wanda suka yi yunƙurin tserewa bullet suke harba masa a ƙafa su kame su. Da haka har suka kama mutane sama da 30 suka tada motar su suka yi gaba. Suna karyo kwana sai ga motar Suhail ya shawo kwana da uban gudu ya nufi cikin lodge ɗin. Kilashin motar Suhail da na sojojin ya yi a daidai kan kwana ba tare da Suhaib ya kawo tunanin komai a ran shi ba, kai tsaye ya danna hancin motar shi cikin lodge ɗin. Yana shiga ya yi wurin shiru, ya ji wurin shiru alamar babu motsin kowa. Ba tare da ya damu da jin shirin ba ya fito daga motar shi ya hau kwaɗa ihu yana kiran sunan Aisha da ƙarfi yana kewaye farfajiyar lodge ɗin. Mutumin nan da Suhaib ya bar Aisha a wajen shi ya yi mata rijista a harkar karuwanci da kuma sauran da suka ɓoye a wajen suna hangen Suhail a wajen yayin da jikinsu ke rawar ɗari-ɗari don dama laɓewa suka yi a jikin motocin da suke fake a wajen. Saboda bishiyoyi sun kewaye gaba ɗaya motocin ya sa sojojin ba su gansu ba kuma sauran abokan hulɗarsu har sauran abokan hulɗarsu sakamakon duhun wajen. Amma fa kaf suna ganin duk abubuwan da ke faruwa game da ɓarnar da sojojin nan suka yi musu na kamen mata karuwai da abokanan hulɗarsu. Jin ƙarar tafiyar sojojin da kuma muryar Suhail ne ya sa suka fito da sauri, jikinsu yana ɓari don tsoro don su sun ka sun shaida. Muddin aka kamo su sai na lahira ya fi su jin daɗi. Ba ma wannan kaɗai ba, sunansu zai ɓaci a idon duniya musamman wanda suke yi cikin sirri. Suhaib bai ma san da mutane a wajen ba sai jiya mutumin ya ce, "Yallaɓai, da me zan iya taimakon ka?" Akwai 'yan mata musamman kala-kala, sai wacce kake so, duk wacce ta maka ka biya kuɗin duk kwana ɗaya idan za ta Ɗauke dare da kai 10,000 ne kuɗin, don haka ga su nan a gabanka, ka zaɓa ka darje. Wani irin haushi da takaici ne ya rufe Suhail, ya ji kamar ya rufe mutumin da duka tsabar haushi, but sai ya danne abin saboda baburin shi ya yi ido huɗu da Aisha tun kafin wani mugun abin ya afka mata, tunda ba wani makami take da shi ba dan ba za ta iya kare kanta ba. Bai ƙara cika da bakin ciki ba sai da sauran karuwan da suka tsere suka fito gantsar-gantsar da su kamar sabulun ƙato a tuɓe. Ganin Suhail ya sa wasun su ke ta botsaro ƙirji ta sigar jan hankali, yayin da sauran ke ta jujjuya mazaunai. Abin haushi ko kaɗan bayyana tsirancin su bai dame su ba. Gaba ɗaya suna so su samu kwastoma ne da za su ja ra'ayin shi har ya kauce hanya ya su sheƙe ayarsu. Tsigar jikin Suhaib ne ya tashi gaba ɗaya, don duk namijin da ya shiga tarkon 'yan dama-daman nan, to idan bai yi da gaske ba za su kai shi su baro shi. Da sauri ya kulle idanuwan shi gamgam yana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibatu wa aklifni khairan minha a zuciyan shi, yayin da 'yan matan suka yi mishi ca suka kai hannu suna shafa shafa jikin shi cikin kisa. Da yake addu'a makaman mumini ne, shaiɗan bai yi wani tasiri a kan shi ba. A fusace ya ture su daga jikin shi tare da daka musu uwar tsawa, "Kuma tsaya daga jikina ko na fizge sumar kan yarinya yanzu nan ta mutu. Banda tsautsayi ma kun isa ku haɗa najasar jikinku da nawa. Don haka ku je, ni ba irin wanda kuke nema ba ne, ban ga abin ɗauka a jikinku ba." Ya ja tsaki. Ya juyo kan mutumin ya ce, "Kai, kana ji na, wani na zo ne ma cewa kar ka kuma haɗa ni da tantiran tsofaffin bariki irin waɗannan, banda tsinuwa da kuma zunuban Allah da suke ɗauka, babu komai a jikinsu. Roƙon shi mutumin ya hauyi, don sai yanzu ya gano cewa mutumin da ya kawo mishi yarinyar ɗazu ne. Lokaci guda zufa ya fara yanko mishi, don a gaban idon shi aka tafi da Aisha. Da yake a tsorace yake ya sa tun kafin Suhail ya tambaye shi ya saurin cewa, "Sorry sir, an samu matsala fa, yarinyar da ka taho da ita sojoji sun kame ta, ni ma nan da ka gani da ƙyar na sha, don Allah ne ya ƙwace ni." Ya ce, "Me? An kame ta fa kace? Ya ilahi, wannan wace irin masifa ce ta afko mana?" Suhail ya faɗa a fili don ya gane cewa mutumin yana zaton Suhaib ne shi. A take tunanin sanda ya clashing da sojoji ya faɗo mishi a rai, hankali tashi ya buɗe motar shi da ƙarfi ya fusga ya bar lodge ɗin ya bi bayan sojojin nan da mugun gudu, amma ina, ko ƙeyar su bai gano ba. Hakan ya sa ba shiri ya yi U-turn zuwa gida domin ya sanar da mom halin da ake ciki. Ɓangaren mom kuwa, bayan barin Suhail gida da ƙyar ta samu ta daina kuka. Abinda idan ta tuna ke bakanta mata rai shine ta yaya Suhaib zai kai Aisha gidan karuwai bayan da mutuncinta da kuma gatanta a garin nan. Tsabar kukan da ta ci har idanuwanta sun canja launi, sun yi jajawur, amma Suhaib kam ko a jikin shi. Farko dai ya fara jin tausayin yarinya, amma da ya ga yanda ɗan uwan nashi ya ɗaga hankalin shi akan yarinyar sai ya ji wani irin haushinta ya turnuƙe shi, har ma ran shi yana jin daɗin abin da ya aikata. Haka dai suka yi jigum a falo, kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Lokaci-lokaci kuma wayar mom na ringing tana ƙin kira saboda ƙarar wayan ba ƙaramin ɗaga mata hankali yake ba, don ta san dad ne yake kira saboda yana son ya yi magana da Aisha kamar yadda ya faɗa zai kira ta. Ƙarar buɗe ƙofa suka jiyo, da sauri suka mai da fuskokinsu kan ƙofar. Suhaib ne ya shigo hankali a tashe ya tunkaro wajen da mom take. Tun kafin ya ƙarasa isowa ta nufo shi saboda hankalinta ya gama tashi over, ta ƙosa ta ji halin da ake ciki. Hankali a tashe ta jero mashi tambayoyi ta ce, "Ina yake ɗana? Ka same ta kuwa? Tana ina? A wane yanayi take ciki yanzu?" Duk wannan tambayoyin ta yi shi ne ba a cikin hankalinta ba. Gefe guda kuma sautin bugun numfashinta ne ke fita da ƙarfi. Duk da dai shi ma yana cikin tsananin ruɗewa, amma bai hana shi kwantar mata da hankali ba. Kana da murya ta mai kama da wanda yake cikin tashin hankali ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Mommy, na gano inda take, amma kuma ƙwato ta abu ne da zai yi wahala saboda yanzu tana wajen hukuma, sannan kin sani Daddy Daddy bai san abin da yake faruwa ba. A tsorace Mami ta zaro ido ta dafe ƙirjinta da ƙarfi ta ce, "Hukuma fa kace, shi kenan na banu zai kashe ni. Wayyo Allah, ina tsoron kar daɗin ku ya ji labarin nan saboda zan mutu." Ta ƙare maganar tare da ɗora hannunta a lokaci guda tana fesin Suhaib ta ce, "Wayyo ni Maryam, yau yaya zan yi da mijina a gidan nan? Ka kyauta ƙwarai da gaske da yau ka nuna min cewa ban isa da kai ba. Na maka aike sannan ka je ka kai yarinya wani waje daban." Suhaib ma ƙiris ya rage ya fashe da kuka don tsabar haushi saboda yadda ya ga 'yan matan nan ɗazu. Suhail ma ƙiris ya rage ya fashe da kuka tsabar haushi saboda yadda ya ga 'yan matan nan ɗazu, ran shi ya ɓaci matuƙa da halin ɗan uwan nashi. Duk mai hankali ba zai so ya ga 'yar uwar shi a mummunan waje irin wannan ba. Ya kasa yin magana don kanshi kuma don kanshi ya kai ta. Wannan wani irin abin kunya ne, yayin da zuciyar shi gaba ɗaya yana imagine yadda ɗan uwansa ke shirin jefa Aisha cikin ƙazantaccen rayuwa, kenan so yake ta koma tamkar matan nan da ya gani a ɗazu. Rayuwa ce fa irin ta dabbobi, sai inda suka kai kansu kenan. Idan ma ya fake da cewa ita 'yar zina ce, fatan shirya ya kamata ya yi mata, ba ya kai ta inda za a tarwatsa rayuwarta ba. Haka dai suka yi ta tunanin yadda za su kwato Aisha daga hannun sojojin nan su biyun ba tare da sanin Dad ba. Gashi kuma ya matsa da kiran waya mom babu gaggautawa. Kiran wayan mom yake babu ƙaƙƙautawa ta arasa mai ɗaukar wayar gaba ɗaya, shi kuma bai fasa kiran ba. Ɓangaren Dad ma hankalin shi a matuƙar tashe yake, don tunda yake barin gida haka bai taɓa faruwa da irin wannan haka ba. Yasa yake ta kiran mom yana ta dan ya tabbatar mai da lafiya, amma abin ya bashi mamaki da kuma tsoro. Lokaci guda shine kusan miss call 50 ya mata, amma ba wanda ya ɗaga. Hakan ya ji kamar ya bi jirgi ya koma gida don ya ji lafiyarsu, amma dole dai sai ya yi kwana 2n nan dai. Haka dai ya haƙura ya zauna a hotel ɗin da ya kama, rai babu daɗi. Da ya gaji da tunani ya kamo tashar FM Jos don ya ɗebe mishi kewa. Kun san Dad gwanin jin labarai ne. A cikin labaran ne aka nuno wata mata ta kashe mijinta sakamakon kishiyar da ya yi mata, sojoji suka tasa ƙeyanta cikin motarsu. Bayan an gama labaran ne aka nuno 'yan mata sun fi 30 an sa musu ankwa a hannu ƙafafuwansu. Hukumomin yaɗa labarai suka yi ta ɗauka kan cewa sojoji ne suka shiga gidajen karuwai da ke garin Jos yin operation. Allah ya ba su sa'a suka kame kaɗan daga ciki. Sosai labarin ya taɓa zuciyan da take ya fara ganin sakacin iyayen nasu da suka yi silar jefa 'ya'yansa a cikin wannan halaka. Yana ƙoƙarin kashe tibin ne ya ga an nuna wata yarinya da 'yan sandarta a hannu, hawaye na ambaliya a fuskarta. Sosai ya ji gaban shi na faɗuwa, ya kai hannu zai kashe kenan aka zo min fuskar yarinyar, me zai gani? Fuskar Aisha ce baro-baro a jikin talabijin ɗin tana fidda hawaye, ga majina shaɓe-shaɓe a fuskarta. Wani irin shock da jiri ne suka yi bala'in kama shi, da ƙyar ya iya rage ƙarar tibin. Ya ɗau waya yana kiran namba ɗin mom da zuwa yanzu su ma suna gaban tibin suna kallon duk abubuwan da yake faruwa. Ringing ɗaya biyu ta ɗauka, muryar ta na harɗewa. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.